Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina maku barka da warhaka da sake kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. So kamar yadda nake bayani a koda yaushe akan cewa wannan channel nawa ta ta'allaka ne dangane da update ɗinku game da abin da ya shafi cika scholarship, tare da encouraging ɗin mutanen mu Hausawa da kuma sauran jama'a masu jin Hausa. Kasancewa a wurin cika scholarship na ƙasashen da dama an bar 'yan uwanmu Hausawa a baya, sannan kuma sau da yawa za ka iske an buɗe scholarship, so but har a kulle na ƙasashe da suke ba da dama, musamman scholarship da za su ɗauke nauyin mutum gaba ɗaya, da wanda za ka biya rabi, da wanda kuma za ka biya kanka, har ƙasashen su buɗe kuma su kulle ba tare da mutanen mu sun sani ba. So saboda haka na yanke shawarar kan cewa wannan channel za ta ci gaba da ƙoƙari wurin ganin tana kawo update da kuma yin bayani akan duk wani opportunity na cika scholarship da ya samu cikin gida ne ko kuma kowace ƙasa na duniya. Idan sun fitar da harkar cika scholarship, za mu yi ƙoƙari mu nemo bayani ga dangane da scholarship ɗin, ya ake cika shi, ya ake applying, tare da zuwa mu kuma muku bayani tun daga abubuwan da ake buƙata har zuwa da ake cika scholarship ɗin. So but a yau scholarship ɗin da za mu yi bayani scholarship ne da Institution of Qatar, Doha kenan. Wata institution ne da ke Qatar, wato Doha Institution School 2025 in Qatar. Ita wannan makarantar da za mu yi bayani makaranta ce wadda take a Doha Institution Scholarship 2025 in Qatar. Kuma wannan scholarship funded ne. So kamar da muka saba bayani, a scholarship akwai funded, akwai fully funded, akwai kuma self funded, akwai partial funded. So scholarship ɗin da ake magana kan cewa fully funded scholarship kenan, wanda gwamnati za ta ɗauki nauyinka da komai da komai, komai da komai, cin ka, shan ka, suturan ka, komai da komai, fully funded kenan. Funded kuma za a baka still shi ma za ka iya samun komai da komai, so but based on academic merit. Sai sun dubi qualification da ka yi apply da shi, sannan su iya tantance a wani mataki za su aje ka, fully funded za su aje ka ko kuma partial funded ne. Za su iya ɗauke maka nauyi gaba ɗaya ko kuma a'a, rabin ka za su ɗauki nauyi sannan ka biya maka kanka rabi. So za mu je kai tsaye bayani kan abun da scholarship ɗin ya ƙunsa. So da farko nan sun yi magana ne akan makarantar da kuma aims nasu na fitar da wannan scholarship. Sannan za mu zo shine bayanin nan. Daga nan kuma sai suka bayani kan courses ɗin da ake offering a wannan university. Sannan kuma wannan scholarship but iya masu master degree da doctorate degree, masu neman master degree da kuma yin doctorate degree ne za su iya apply ɗin wannan scholarship na ƙasar Qatar. Kamar yadda suke cewa, Doha Institution offers a diverse range of 19 masters program in this scholarship program for international students, which including, daga nan sai suka jero gaba ɗaya courses ɗin da za ka iya neman scholarship ɗin da su. Sannan a nan kamar yadda na muku bayani, scholarship ɗin masters daban, masu kuma doctorate daban idan za ka nemi scholarship ɗin. So daga nan kuma sun zo sun yi bayani kan yadda abubuwan suke na abun nan academic merit. Kamar yadda na ce muku, yes, funded ne, amma idan suka ga cewa ka you are full eligibility, za ka iya sa gaba ɗaya a ɗauki nauyinka. So after nan, daga nan sai suka zo suka yi bayanin description na scholarship ɗin, ina yake, ina zai kasance, ya zai tafi. So sun magana kan cewa Doha Institution Scholarship 2025 in Qatar. Wannan scholarship dai na ƙasan Qatar ne. Kamar kuma ga nan suka ce kuma still host in Qatar. Wannan kuma scholarship still, so da yawa za ku iske wani scholarship, a misali a ce China ne ta buɗe scholarship, so what, amma sai ka iske wata state ne a cikin China. To wannan scholarship idan ka sami shi a Qatar, still a cikin Qatar ne za ka yi study naka. Sannan suka ce host organization, ga sunan school na Doha Institution for Graduate Study. Wannan scholarship din under wannan makarantar ne, wato wannan university ita ne ta ba da wannan dama ga international student. Scholarship location suka ce Doha. Doha scholarship level, masu master degree da kuma doctorate degree. Benefit of Doha Institution Scholarship, nan suna magana kan benefit na kaman benefiting da scholarship din zai bayar ga wanda suka neme shi kuma har mutum ya samu nasara. So daga nan kuma sai mu zo game da kaman yadda na muku magana a yanzu nan, suka ce benefit, suka ce determining merit based on scholarship, send need based scholarship. So although suna magana cewa determining merit based scholarship will be given to Qatar and international citizen.
Which will cover full tuition fees, a monthly spending, health insurance, and fees accommodation. So, but send need-based scholarship will be given to Qatar residents, Qatar citizens, and international students. For foreign students, full tuition fees, a monthly spending with health insurance and fees accommodation will be covered. Opportunity to study in Doha, which is one of the most appreciated cities by tourists. So, but bayani ne wanda yake a matsayin ka na mai neman scholarship, idan ka zo na san duka in short zaka abin ga, saboda duk the time ba zan tsaya dole a ce sai na karanta kuma ba. So but amma kasancewa zan aje link din website din makarantar da kuma procedure da za a yi a nemi scholarship din, na san iya ma nan zai wadatar kuma ka fahimci yadda zaka nemi scholarship din. So but nan dai ƙarin haske ne da kuma kamar ɗaura kukan hanya, saboda duk wanda zai nemi master degree a yanzu gaskiya ko yana neman doctor degree, batun cewa in karanta kuma in fassara, na san duk wannan ma karambani ke yi, ba sai na yi wannan ba. So nan ga eligibility criteria for Doha institution. Nan sun kawo matakai da za ka zama ka cancanta wurin samun wannan scholarship. Su ne suka lissafo, ga sunan: all students have to apply through the scholarship application for which will be sent to eligible candidate by the admission officer. Ko gani ko? Students submit their application. Suka ce students should submit their application with all official and requirement document mentioned in the form. Suka yi maganan yin takardun da za ka yi submitting wanda suka buƙata. Nan kuma da za a cika scholarship din ne, su ne suka yi bayani. Duk wannan yana cikin portal ɗin, kuma za mu yi bayanin su kai tsaye. Sai document requirement, wannan shine mai muhimmanci. Suka ce ga wanda zai apply da master degree, ga abubuwan da ake buƙata na resume, valid passport, Qatar resident idan kana zama ɗan ƙasar Qatar ne, sai transcript na undergraduate ɗinka, official graduation degree diploma, personal statement, sai certificate of English, sai academic essay. So ga mai neman kuma doctorate degree, kamar da suka yi bayani, duk da yake duk yana cikin portal ɗin, idan muka shiga can za ku gani. Kun ga mai neman doctorate degree, for doctorate degree su kuma sun ba da requirement inda mutum zai kasance na da su ne suka bayanin su, ga sunan update CV. So duk suna cikin portal wanda yake idan ka shiga can kayan kai applying za ka gani. The last date to apply is for the Doha Institution Scholarship is 15 January 2025. Wannan scholarship daga yau yana buɗe har zuwa 15 ga watan January na sabuwar shekara mai kamawa. So daga nan zan shiga, zan koma cikin portal ɗin kai tsaye, inda yake daga can za mu ƙirƙiri account da kuma ya za ka ƙirƙiri account ka yi applying gaba ɗaya. So kada manta, idan wannan karo ne karon ka na farko da ka fara shigowa cikin wannan channel namu, ina mai roƙo da ka danna mini alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi sharing ga abokan arziki wanda kasancewa suna da interested na cika scholarship. So yanzu ga zan shigo cikin portal ɗin school ɗin kai tsaye, wanda yake duk bayanin da na muku nan za ka same shi a cikin school portal ɗin su. So but kun ga ya na shigo wurin creating ɗin account, amma bai kamata ya zo da ni nan kai tsaye ba. Ya kamata ku ga sauran bayanai game da yawa da na muku magana can kan cewa za ka iske sunan da kuma requirement, saboda zan ajiye muku link ɗin da za ka ƙara dubawa. Still bancin haka, idan kana da wani tambaya, za ka iya zuwa ka yi comment da tambayanka a ƙasan bidiyon, kaga sai a duba an akwai maganar da ba gane ba za ka fahimta. Kun ga yanzu ga cikin portal ɗin school ɗin nan, wanda ke a cikin ne za ka yi applying kai kuɗi. Kun ga abin da suka fara sanarwa a kan portal ɗin shine date na buɗe scholarship ɗin. An buɗe shi 1 September na watan ga, 15 ga watan January za a kulle. So suka ce gama for doctorate degree, idan ba ku manta ba can na yi magana, kamar zan ƙara sa shaida yanzu ku gani. Zan ƙara sa shaida kamar yadda na sa ɗazu. Kun ga ga mai doctorate degree gashi, master degree program gashi. To duk wanda za ka yi applying sai ka clicking ɗin shi, daga nan sai ka je can da kun ga yanzu idan doctorate degree ne, kaga za ka bi procedure da requirement ɗin da ake buƙata. Kun ga ga sunan gaba ɗaya, sai in danna applying. Idan kuma master degree ne za ka yi apply, kaga sai ka shiga master degree, daga nan sai ka danna. So kasancewa yanzu na riga zan, let's take example, zan yi applying ɗin master degree ne. Yanzu zan zo nan wurin applying kamar yadda kuke gani, gashi nan mastering degree gashi nan. Yanzu zan shiga nan wurin apply now ɗin nan. So bari in danna shi ku gani. Yanzu gashi na danna, yanzu zai wuce da ni kai tsaye. Kun ga yanzu gashi ya zo da ni nan wurin creating account. So it is already ina da account da su, na riga na buɗe.
Iyaka yanzu zan sa email ɗina M Ɗahiru, gashi nan, sannan zan sa password. Password ɗina ga na yi pasting ɗin, sai in sign in, zan shiga. Faɗan jira mu gani. Yawwa, kun ga gashi nan ya shigo da ni cikin portal ɗin. Kun ga yadda portal ɗin nasu yake ko? Yanzu portal ɗin nawa na empty, kasancewan ban yi applying ba, kuma sannan babu abin da ke ciki. Kun ga daga nan idan ka shigo cikin portal ɗin, kun ga gashi nan empty ko? School center gashi nan, komai empty cikin portal ɗin. Sai yanzu in danna create application. Still zan ƙara sa shaida a wurin create application. Kun ga nan create application nan ɗin nan. Yanzu sai in clicking ɗin shi. Amma can, sorry, kahin ka wuto nan, tunda kai baka da account. So kahin ka shigo nan, kasancewan kai baka da account, a can za ka danna creating new account ne. Idan ka danna creating new account, za ka sa email ɗinka da password. Idan ka danna creating, za su tura maka da password cikin email ɗinka. Daga can za ka ɗauko wani password na nan. Idan ka dawo wurin login, idan ka dawo still can, idan ka koma baya, sai ka danna wurin login kamar yadda na yi a yanzu. Kana danna login, sai ka sa wannan password ɗin da suka baka a wurin password ɗinka, ba password ɗin da ka ƙirƙira ba. Za su baka wani password wanda za ka kwafo shi, sai ka sa shi. Kana sa shi a wannan wurin, daga nan za ka yi login. To kana yi login, zai shigo da kai nan. So idan ya shigo da kai nan, sai ka danna nan wurin creating an applicant ɗin, ga creation application. So daga nan za su ƙara baka instruction na admission ɗin, wanda yake kun gan su nan, za ka karanta su, ka kwantar da hankali, ka fahimci abin da suke yi. Daga nan idan ka gama karantawa, sai ka zo ka yi clicking ɗin wannan wurin inda zan sa shi da nan a yanzu nan, wannan wurin wanda suka sa start your application. To sai ka danna shi, gashi nan zan shiga. Zan jira. Yawwa, to kuma gashi nan ya shigo da ni ciki program selection, which means daga nan zaka fara wani program zaka yi. In master degree ne zaka yi, kaga, sorry, school, kaga a course ɗin da suka buga School of Social Science and Humanities a misali, sai in ɗauke shi. Sai yanzu nan masters ne ko doctorate degree? In masters ne, sai ka shiga masters. In kuma PhD ne, sai ka shiga PhD. Daga nan da ka shige shi, sai abin nan, sai program, wani course za ka yi, Doctorate of Philosophy, Doctorate of so wani ne, gashi nan, sai ka zaɓa. Bacci ka zaɓa, daga nan sai ka danna submit. To daga nan application ɗinka ya soma. Daga nan ba application ɗinka ya soma. So but daga nan zan iya tsayawa, ba zan ci gaba daga wannan wurin ba, kasancewan ƙarancin lokaci da kuma ganin cewa gaskiya na gama yanayin ƙirƙiran admission ɗinsu da kuma applying ba wani wahala ke gare shi ba. A duk wani scholarship da zaka cika, babban abu mai wahala shine takardu, requirement. So idan kuma ka tabbatar kana da requirement ɗin, ba wani wahala da zaka yi. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a gwada sa'a da kuma kwantar da hankali wurin cika scholarship. Saboda scholarship idan za a cika shi yana buƙatar kwantar da hankali, kada ka ce za ka yi abu shaf ka wuce. Scholarship bai buƙatar haka nan. Da ƙarshe ina mai dakatawa a nan, kuma ina ƙara neman alfarma idan kan kasancewan wannan ne karon farko da ka fara shigowa wannan channel nawa, ina roƙo da ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan wannan channel dama an ƙirƙire ta ne domin ci gaba da kawo update dangane da scholarship opportunities da ake samu daban-daban na international da kuma domestic, na ƙasashen duniya da kuma wanda ake samu a nan cikin gida Najeriya. Saboda haka wanda za su yi apply, yana musu fatan alheri, Allah kuma ya sa a dace, Allah ya taimaka. Sannan kuma a yi sharing da Allah ga 'yan uwa da abokan arziki masu interested, daga ƙarshe su ma za su iya gwada nasu sa. Na gode, Allah ya sa mu dace.